Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina tunanin masu sauraron mu da kallon mu za su so su ji yadda ta kaya, tunda ya fusata su, sannan kuma sun ce wai su ƙona shi.
Na.
Sai me ya biyo baya kuma, malam?
Gaskiya ne. Ustaz Zahruddin, jazakumullah khair. Da suka ɗauki wannan matakin cewa a ƙona shi. Qalu bunu lahu bunyanan. Suka ce kai, a yi gini, a yi gina, irin a haƙa rami, a yi gini, haɗa wutan da ba taɓa ganin irin shi ba. Haɗa ƙire da itace da abubuwan da za a haɗa a ci wannan wutan domin a ƙona shi a ciki. Wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Aradu bihi kaida. Suka yi nufin makircin mummunan abu ga Annabi Ibrahim. Aka kunna wannan wutan. Bayan an kunna wutan, saboda zafin wutan ba ma za a iya matsa kusa da wutan ba, sai amfani da majaujawa ko abin da ake amfani da shi a wurga mutum. Aka yi wannan abin, aka wurga Annabi Ibrahim a cikin wannan wutan. To amma saboda tsarkin zuciyan Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah Ta'ala ya ce da wutan: "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wannan kuma ya faru ne sanadiyyar miƙa al'amarin shi ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda tsananin yarda da Allah da tsananin tauhidi da imani, ƙarfin imanin Annabi Ibrahim. Mala'ika Jibril ya zo a daidai lokacin akan, "Ya Ibrahim, akwai wani taimako da kake buƙata?" Ya ce, "In dai daga gare ka ne, a'a. Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Allahu akbar. Wannan kalman da ya faɗi shi ne Allah ya ce da wutan: "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Allah ya ce, ya ke wuta, ki kasance mai sanyi, amma kuma sanyin tare da aminci ga Annabi Ibrahim. Kaga Allah ya ce wutan ta zama mai sanyi da aminci ga Annabi Mallakar shi ne duka.
Mallakar shi ne. Gaba ɗaya da komai da
Gabaki ɗaya da komai. In Allah bai so ba, ko an jefa ka a wuta ba zai ƙona ka ba. Allah ya ce wa wutan kada ka ta ƙona Annabi Ibrahim, ta zama mai aminci gare shi. Suka yi niyyar makirci, wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Wani waje Allah ya ce faja'alnahumul asfalin, kamar zuwa cikin suratul Safat. Allah ya ce suka yi niyyar mummunan abu ga Annabi Ibrahim. Kaidi mummuna ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce sai muka mai da su su ne asararru ko su ne ƙasƙantattu a ƙasa. To Annabi Ibrahim da ya ga irin wannan ƙiyayya da mutanen shi suka nuna mashi, gashi sun ƙi yin imani da shi. Duk abin da ya kawo na hujja, ya rushe hujjojinsu da suke da shi marasa kyawu. Sun ƙi, sun juya baya, har an kai matakin da an ce ma a ƙona Amma sun ɗau matakin Allah ne bai yadda ya ƙone ba a wuta.
Ƙona shi, har kuma sun
To kaga duka kowa babu mumini a garin kenan.
An kai makura.
An kai makura. Ba mumini. Mutane biyu ne kaɗai suka yi imani da Annabi Ibrahim. Daga Sara, matar shi Saratu, sai kuma watan ɗan ɗan uwan shi shine Annabi Lut. Lut alaihi salam. Su waɗannan biyun kaɗai ne suka yi imani da shi. Annabi Ibrahim ya ga to ba zai iya ci gaba da zama a cikin mutane waɗanda suke kafirai haka, sun ƙeƙashe, sun ƙi ansan gaskiya, sun ƙi barin abin da suke na bautan wani Allah, gumakansu da abubuwan da ake bauta koma bayan Allah. Annabi Ibrahim ya ga to dole ne ya ƙaurace ma waɗannan mutanen, ya hijira, ya bar wannan ƙasa ta kafirci, ya je inda zai iya bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, tunda ba su kaɗai ba ne a duniya. Daga ƙarshe fa amana lahu Lut, kamar yadda Allah ya ce Annabi Lutu ya yi imani da shi. Wa qala inni muhajirun ila rabbi. Annabi Ibrahim ya ce to ni fa zan yi ƙaura, zan yi hijira in tafi inda Ubangiji na ya umarce ni. Ko wani wajen wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdi. Ya ce zan tafi ga Ubangiji na inda Ubangiji na ya umarce ni da in je, kuma na san Ubangiji na zai shirya da ni. Annabi Lutu ya ce a to ni ma zan bi ka. Bai ba yanda za a yi ka tafi ka bar ni a wannan gari. Matar shi Saratu ta ce ni ma zan bi ka. Ba yanda za a yi ka tafi ka bar mu a nan. Sai zama muminan da suka yi imani duk duniya a lokacin ba wanda suka yi imani daga Annabi Ibrahim sai wa'annan mutane biyun da suka yi imani da shi. Amma kowa ya ƙi yin imani da shi.
Wannan shine dalilin da yasa Annabi Ibrahim ya ƙaura ya bar wannan gari na ƙasan Iraki, kamar yadda malamai suke cewa an haife shi ne a garin Babila a ƙasan Iraki. Ya yi hijira ya bar wannan garin, ya watsu a bayan ƙasa, ya yawo a bayan ƙasa domin ya isar da saƙon Allah ga sauran bayi wanda za su iya amsan saƙon. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da mutanen shi.
Malam, mun zo kan gaba shi ma.
Na'am.
Yanzu in Allah ya sa masu kallo da saurare suna bibiyan mu, za mu tashi a labarin shi Annabi Ibrahim bayan ya bar mutanen shi tare da matar shi Saratu da kuma ɗan uwan shi Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Mana Allah ya saka da alkhairi, sai Allah ya sake haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.